Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, bayan sallama, barkamu da sake saduwa a wannan karo. Yau bayanin mu akan hadisin da ke cikin Tirmizi, hadisin Abu Barzata Nadla bin Ubaid al-Aslami radiyallahu anhu. Hadisin da Nasiruddin Albani ya tabbatar da shi saboda ya ce yana da shawahid. Yace ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tazulu qadama abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an umrihi fima afna, wa an ilmihi fima fa'ala fi, wa an malihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce diga-digan bawa ba za su gushe ba, bawan nan mace ko kuma namiji, ranar tashin kiyama mutum ba zai gushe ba wurin hisabi sai an yi mai tambayoyi akan ababen nan guda uku. Wa'annan ababen kuma su ne: za a tambayi mutum game da rayuwarsa, da me ya tafiyar da rayuwarsa. Shin ka tafiyar da rayuwarka wurin bautan Allah? Ka tafiyar da rayuwarka wurin girmama addinin Allah, nisantar haram? Ko kuma ka tafiyar da rayuwarka sharholiya, ci da sha da aikata haram da saɓon Allah da rashin karatun Ƙur'ani da rashin halartar wuraren alheri? Ko kuma ka tafiyar da rayuwarka ne wurin gabatar da wani abu na alheri wanda zai amfani duniyarka da lahirarka? Dole sai an tambaye ka, sai an tambaye ki, sai an tambaye ni, dukkanmu sai Allah ya tambaye mu ranar tashin kiyama. Tun daga lokacin da ka balaga har zuwa lokacin da ka mutu, Allah zai tambaye ka an umrihi fi ma afna. Na biyu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa an ilmihi fi ma amila fi ma fa'ala fi. Za a tambaye ka game da ilminka, me ka aikata da wannan sanin naka. Abinda wannan ɓangare, wannan yanki yake nufi, ka san cewa sallah farilla ne, kin san sallah farilla ne, ka san azumi farilla ne, ka san zakka wajibi ne, ka san kaza halal ne, ka san kaza haram ne. Shin wannan sani da kake da shi, me kai da wannan sanin? Shin ka yi sallah? Shin ka ba da zakka? Shin ka yi azumi kamar yadda aka umarce ka? Wannan shine wa an ilmihi fi ma fa'ala fi. Idan kai malami ne, shin ilimin da kake da shi ka karantar da mutane? Kai ka yi aiki da shi? Ka shiryar da mutane? Ka nisanci haram? Ka san cewa shan giya haramun ne, ka ji labarin cewa caca haramun ne, ka ji labarin cewa cin riba haramun ne, karɓar rashawa ko ba da rashawa haramun ne. Shin ka nisance su? Ka aikata alkhairi a rayuwarka? Shine an ilmiki fi ma fa'ala fi. Za a tambaye ka wa an maliki min aina iktasaba wa fi ma anfaqa. Za a tambaye ka ranar tashin kiyama, dukiya da ka mallaka, ta wace hanya ka mallaki wannan dukiya, ta hanyar halal ko ta hanyar haram? Ka ci riba, ka karɓi rashawa, ka cuci mutane, ka ci kuɗin gado, dukiyar gado, ko baka ci ba? Dole sai an tambaye ka ɗaya bayan ɗaya. Wa fi ma anfaqa. To wannan dukiya da ka mallaka, ko da ka mallaki dukiyar nan ta hanyar halal ne, sai an tambaye ka shin ka ciyar da wannan dukiya ta hanyar da Allah ya yarda da ita? Dole sai an tambaye ka. Saboda haka yan uwa musulmi, ko da a nan rayuwar duniya, idan kuka je airport kuna da kayayyaki, wannan yana da jaka ɗaya, wannan yana da jaka 10. Kafin a gama bincike akan mai jaka 10, za a gama bincike akan mai jaka ɗaya. To wannan shi ita ce misali. Saboda haka yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙarin mu yi wa kanmu tanadin dukiya na halal ba na haram ba. Domin duk dukiyar da zaka tara zaka nema ba ta hanyar halal ba, to wallahi ba albarka, kuma zai zame ma zunubi ranar tashin kiyama. Saboda haka yan uwa musulmi, dole sai an tambaye mu ranar tashin kiyama akan waɗannan ababen da aka ambata cikin hadisi. Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa arda, zamaninsa an yi futuhat, aka kawo zinari da gwalagwalai aka ajiye a gabansa da azurfa. Abdurrahman bin Auf yana farin ciki, sauran sahabbai suna farin ciki radiyallahu anhum. Umar bin Khattab ya ɗaura fuska a fusace yana zanne. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce, ya kai Umar, ga albarka Allah ya koro mana, kowa yana farin ciki, musulmi za su samu dukiya, me yasa kai fushi kai shiru? Sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce wa Abdurrahman bin Auf, ma kathura hadha inda qaumin illa fasha aw zahara bainahum al-adawa wal baghdha. Matukar wannan dukiya ta yawaita tsakanin mutane, Wallahi yaƙe-yaƙe da fusace-fusace da ƙiyayya da kashe-kashe sai sun yawaita tsakaninsu. Sadaka Umar radiyallahu anhu wa arda. Saboda haka yan uwa musulmi, tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa za a yi mana tambaya akan yadda muka tafiyar da rayuwarmu, yadda muka tafiyar da iliminmu, saninmu, yadda muka mallaki dukiya, yadda muka ciyar da dukiya, to mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu tanadi kafin a yi mana wannan tambaya, domin mu je mu tsaya da shiri a gaban Allah ranar tashin kiyama. Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa mu yi muwafaka. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.